An ce ka ce.
Ganin lakanji da laku-laku da ma da yunkurin sauya batun shin da ake yi mishi ya sanya Atiku Abubakar ya bule na tabbatar da barranta kan shi da karibin shin da yake na cewa akwai sarƙaƙƙun bayanai game da dawo da tallafin mai na wazirin. Da cewar Waziri Adamawa dai yana nan akan bakan shi na cewa zai dawo da tallafin mai ne domin taimakawa talakawa a wannan ƙasa. Sai dai can ƙididdiga na alƙalin ma ne ke nunar da cewa tafiye-tafiye da kula da ofisoshi na gwamnoni guda 19 ya laƙume naira miliyan 512,000. Asalin da ita jam'iyyar ADC ta bula tana tsallan baɗake akan malaman nan 500 da suka game suna nuna goyon baya su ga shugaba Tinubun da ta ce da sakal.
Da alamu dai tallafin man fetur na da matuƙar tasiri ga al'ummar Najeriya, domin kuwa tun bayan da aka ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar haɗaka ta ADC Alhaji Atiku Abubakar yana bayyana cewa da zaran ya ci zaɓe zai dawo da tallafin man fetur. Fadar shugaban ƙasa da wasu tsirarin mutane hantar su ta kaɗu suke matuƙar nuna damuwarsu akan wannan batu. Wataƙila da hakan kuma na iya zama cikashi ga wasu 'yan siyasar da idan da yaran Najeriya suka saurari abin da Alhaji Atiku Abubakar ya faɗa suka zaɓe shi, zai iya zama musu wata hanya ta samun sauƙi. Sai kuma su masana kan harkokin tattalin arziki da 'ya'yan ƙungiyar nan ta 'yan kasuwar man fetur masu zaman kansu suna da tasu matsaya akan batun dawo da tallafin man fetur din da suke ganin cewa ita ce mafita. Yayin da gefe guda su ma da gidajen man fetur na NNPC aka ji sun ƙara lafta farashin litan man fetur, duk da cewa matatar man fetur ta Dangote na shirin fara safarar kai tataccen man fetur zuwa jihohi 10, ciki har da babban birnin tarayya Abuja.
Asali da ake ci gaba da tukata bayan buɗan da ɗan takarar jam'iyyar ADC ya yi wa Amurka cewa ta fitar da bayanai game da zarge-zargen da ake wa Asiwaju Bola Tinubu, wani kamfani a Amurka ne da yake tabbatar da cewa ana fallafta kuɗaɗe domin tabbatar da ganin cewa an yi binne-binnen binne wannan rahoto na bincike. Amma tuni shi zo shugaban ƙasa Janata Bila yana ƙarin haske cewa abin da ke tafi da demokaradiyya da ma ci gaban ƙasa shine dattako da gaskiya.
Sa'o'i kaɗan da aka ji ministan wutar lantarki yana yi wa wasu manyan cibiyoyin gwamnatin tarayyar Najeriya da suka haɗa da jami'o'i da asibitocin koyarwa cewa za su fara biyan kuɗaɗen wutar lantarki da suke kwankwada don gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara cimma burinta na samar da wutar lantarki isasshiya a wannan ƙasa. Ita fadar shugaban ƙasa Ballatai tana mai tabbatar da duniya cewa za a yi gyare-gyare ne a cikin jerin sunayen 'yan kwamitin na zaɓen shugaban ƙasar na shekarar 2027, amma ba wai an janye sunayen ba ne kwata-kwata.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sani Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 4220 dindin. Irin mamaya da kai kawo na haɗiɗiye yarukan da harshen Hausa ke yi da turmbatsan shi a duniya ya sanya shirin An Ce Kace da amfani da wannan dama wurin taya al'ummar Hausawan duniya murnar zagayowar ranar Hausa ta duniya. Haka zalika ma an hango shugaba Tinubu yana tabbatar da cewa dole dole a jinjina wa irin kabiri da turmbatsa da harshen Hausa yake. Domin zuwa yanzu ya zamo harshen da ke ci gaba da haɗa kan al'ummar Najeriya da ma kawo wa Najeriya ci gaba da ma da ya ƙara fito da mutunci da martabarta a idon duniya. Ɗan jarida Baki ne dai ya fitar da wannan rana a matsayin ranar Hausa ta duniya a kowace 26 ga watan Agustan da za a rinka bikin tunawa da irin gagarumar gudumawar da Hausa ta ba da wurin bunƙasa duniya. Sai dai a gefe guda shi ɗan takarar jam'iyyar AC Omoyele Sowore da suka ɗauki turmin danya tsakanin shi da Rotimi Amaechi ne dai a taron ƙungiyar lauyoyi tare ƙasar nan.
Ya bullo yana tabbatar da cewa bayan mun ja zare a cikin ɗakin taron, bayan fitowar mu, Amecin ya roki cewa ya dai kamata in zo gidan shi domin ɗan cikula. Amma dai na faɗi mishi cewa ba zan samu zuwa ba, sai dai ya kamata ya nemi afuwa da sabili da kalaman da ya yi min a ɗakin taron. Shi ko a gefe guda, karibin tallata manufofin shugaba Tinubu Daniel Bwala da ya bulla yana karyata cewa kalaman da ya rika yi na muɗaɗɗukan shugaba Tinubu gabanin zaben 2023 fa shi fa bai faɗi wasu zafafan kalamai na cin mutunci da zarafin shugaba Tinubu da ake yamaɗiɗin su yanzu ba. Ila iyaka dai a wancan karo Aisha Yusuf da take tallata muradi na Peter Obi ce ta zaƙalƙale wurin sukan lamiri da cin cunar shugaba Tinubu. Amma da cewa Daniel Bwala na yi kalamai da suke da dattako da mutuntaka. Illa iyaka dai a wancan lokacin ina tallata Atiku Abubakar ne, kuma kowa ya san yadda talla take, dolan dole ka kabo da abin da yake gaskiya da abin da zai ƙara fito da mutunci da martabo da kake karewa. Amma dai yanzu shugaba Tinubu nake karewa, shi nake tallata muradin shi. A daka bai kamaci a rika ƙugo da waɗancan batutuwa da suka faru a wancan lokaci ba. Sai dai a gefe guda ita ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ce ta tana tabbatar da cewa 'yan siyasar Najeriya da ma dai tsari na siyasar Najeriya fa ba shi da inganci, domin kuwa idan da siyasar Najeriya da inganci, to la shakka al'umma za su ci gaba da bibiya suna matsin lamba na cewa a yi musu bayani na hali da yanayi da ake yi da kuɗaɗen su da ake hankaɗawa a kasafi. Amma kiri da muzu ake wayan gari ga kuɗaɗe dai sun fice a takarda, amma ba aikata ayyukan da aka ce za a aiwatar da su ba. Tsari na demokaradiyya a duniya dai yana bayaniya ne wurin tabbatar da jin daɗi da walwala al'umma, wanda ya saba da tsari irin na demokaradiyyar Najeriya da kowane lokaci al'umma ba su bibiyan abin da yake haƙoƙinsu ne.
Can kuwa ita hukumar nan da ke hana cin hanci da rashawa da sauran laifuffuka a ƙasa Najeriya mai zaman kanta ta ICPC ce aka ji ta bayyana sabon zargi ga ofishin kasafin kuɗi na gwamnatin tarayyar Najeriya da ta ce gaskiyar magana dai suna da tallafi da suka bayar wajen tabbatar da kutsa sunan hukumar nan ta bogi a cikin kasafin kuɗin shekarar 2026. Dama da tuni dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta miƙawa hukumar ta ICPC batun bincike akan cibiyar bogin da aka ce an samar a wannan ƙasa. Da a wannan rana kuma aka ji hukumar ta ICPC tana mai tabbatar da duniya cewa a iyaka binciken da ta nutsa ta binciko, ta kuma gano cewa shi kanshi ofishin kasafin kuɗi yana da babbar gudunmawa da ya bayar wajen sakala sunan waccan hukuma ta bogi, duk da cewa akwai matakan da ya kamata a ce ofishin kasafin kuɗin ya ɗauka wajen tata da tantance da kuma taka tsantsan ɗin ganin cewa duk wanda aka cusa a cikin wancan kasafin kuɗin ya cancanta kuma hukuma ce ta gaskiya.
Da Najeriya da ya hangi hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi da sauran laifuka ta ICPC da aka hannanta mata bincike kan kirkirar cibiyar nan ta bogi. Tana nasar da cewa sakamakon bincikenta ya nada cewa ofishin kasafi na da hannu dubu-dubu wurin da maga kirkirar cibiyar bogin da ma abin da ya wakana kyakyacewa da dariya. Ya ce to su ne dai yanzu aka jibga lamurra a kan su kenan. Dama dai wannan bincike dole a ƙarshen ƙarshe za a samu waɗanda ba su da galihu. Su za a tsiba wa laifi na cewa su suka yi dukkanin mai yiwuwa na ƙirƙirar cibiyar bogin nan. Amma dai kowa san an yi dama ga a kowane ɓangare. Idan kuma za a yi bincike na gaskiya da adalu, to fa masu shiga suna da yawa. Domin dai maganar cibiyar nan ya tsallake kusurwoyi da yawa da ya kamata a tara a tara, amma ba a tara ba. Sabili da tsarin da ɗan Najeriya ke ganin cewa kowa da nashi kasan. Ƙarshen ƙarshe dai tashi ta yi, yanzu kuma kowa yake darewa da nuna da cewa ba da shi aka yi kitsibabban ba. Alhali kuwa tare aka yi cimu ne, harka ce dai an gina ta, ana ja kuma ta tashi, kowa ya dare ya ce ba ruwana. To amma ko ba menene, ɗan Najeriya ce duk wanda aka jawo shi ya ji matsa, a ƙarshen ƙarshe zai tona cewa ba shi kaɗai yayi ba. Za ka ga waɗanda suka aikatan da daman gaske an jawo su sanda a hankali. Mu dai damu ido ji ɗan Najeriya, domin dai an yi fafutuka da yunƙuri na cin mutunci da martaban Najeriya a idanun duniya. Domin da wannan abun kunya ne da ɗan ji ɗan Najeriya, idan da kunyan kenan daɗa, in ko babu ita, to haka za a ci gaba da ɗaukan batun wasarere. Kai ka ɗauka ba wani batu ne da ya kamata a ce mutane da yawa a babi na inganci a ƙasashen da suka ci gaba a duniya ajiye madafin ikonsu za su yi, su Su ce a bincika mu, domin hujjoji yana nuna da cewa mun gaza, mun kasa a kujerunmu.
Tusire can kuwa shi Yusuf Tanimin da ke ci gaba da fayyace irin aikace-aikacen shugaban majalisar wakilai Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau da yi wa ƙaramar hukumar Zaria da wasu kewayen ƙaramar hukumar Zaria da suka amfana. Da ashirin da ya gabata aka ji Yusuf Tanimin ya ɗauko batun taimakon da shugaban majalisar wakilai ya bayar a ɓangaren tabbatar da tsaro a yankin Zaria da wasu sassa daban-daban. Inda a wannan rana ma da aka je na mai ƙara da cewa akwai wasu motoci da shugaban majalisar wakilan Yarbawa hukumomin tsaro, ba iyaka na jami'an 'yan sanda ba.
Bayan wannan, mai girma kakakin majalisa ya danka same irin wannan mota ga police station na Zaria City, wadda ita ma aka bata wannan Hilux sabuwa fil. An ba police station na Dutsen Abba da sauran police station irin waɗannan sun mori irin waɗannan motoci na Hilux ko kuma wanda mai girma kakakin majalisa ya bayar domin ya ƙara inganta tsaro a faɗin ƙaramar hukumar Zaria. Mai girma Speaker bai tsaya a hukumar 'yan sanda kaɗai ba, ya duba wannan hukumar mata civil defense, inda ita ma an bata ko kuma an ba su wannan gudunmuwa ta mota Hilux sabuwa fil. An ba 'yan KADVIS da sauran ƙungiyoyin tsaro a lardin Zazzau waɗanda suke ba da gudunmawa domin shiga cikin lunguna da saƙuna su ga halin da al'umma suke ciki, ko kuma kai ɗauki a lokacin da aka ba da wani rahoto na waɗansu mutane ko kuma wani hali da yake nema ya faru ko kuma ya faru a cikin al'umma wanda ake neman kulawa ko kuma attention na su jami'an tsaro kenan. So idan aka ce za a yi bayani akan abin da ya shafi gudunmuwar da mai girma Speaker ya bayar a harkar tsaro a faɗin ƙaramar hukumar Zaria, dole ne a kalli irin waɗannan gudunmuwar wanda mai girma Speaker ya bada, ko dai kuɗi ko kuma kayan aiki ko kuma ya sai motoci ko kuma ya bada mashina ko kuma ya duk wani abu da ya kawo ko kuma ya ƙara tsaurarawa ko kuma ya ƙara gyara ko kuma ya inganta abin da ya shafi harkar tsaro a ƙaramar hukumar Zaria. In Allah ya so da za mu ci gaba da bayani domin mu kalla ko kuma mu lalleka wuri-wuri domin mu hangi wani irin tallafi ne mai girma kakakin majalisar dokoki ta ƙasa ya bayar domin inganta rayuwar matasa, abin da ya shafi sana'arsu ta hannu, abin da ya shafi iliminsu. Mun yi bayani. To a hankali a hankali za mu shiga ciki mu ga ta wani ɓangare ne mai girma kakakin majalisa ya ba da wancan gudunmuwar, wanda in aka kalli ɓangaren tsaro, wannan abun samar da shi ya sake inganta wancan. Domin kamar yadda muka yi bayani, shi harkar tsaro yana tafiya ne ka'in da na'in ko kuma hanya biyu, da sama wa matasa aiki da kuma baiwa su kuma security personnel gudunmawa domin ƙara inganta ayyukansu. Ina tabbatar maka yanzu a faɗin ƙaramar hukumar Zaria kaf babu wata jam'iyyar adawa. Babu jam'iyyar adawa a faɗin ƙaramar hukumar Zaria. Duk inda ka shiga ƙaramar hukumar Zaria, jam'iyyar APC ake yi, ita ake mari, ita za a zaɓa, sakamakon irin ayyukan da suka gani mai girma kakakin majalisar dokoki ta ƙasa ya kawo musu ƙaramar hukumar Zaria. Kullum cikin aiki ake, kowane ɓangare taɓa shi ake yi. Al'ummar Zaria kullum ba sa hutawa wajen zuwa karɓar abubuwan alheri da tallafi da ƙaddamar da ayyuka da mai girma kakakin majalisar dokoki yi. Haka mai girma gwamna yake yi. Wannan haɗin kai da yake tsakanin mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani da Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau ai alheri ne a ko kuma abun alheri ne ga al'umma ƙaramar hukumar Zaria, domin mai girma Speaker ruwan ayyuka yake yi a ƙaramar hukumar Zaria, haka shi ma mai girma gwamna ruwan ayyuka yake yi a ƙaramar hukumar Zaria. Wannan yana bayyana irin haɗin kan da yake tsakaninsu ne, da kuma irin yadda ƙaramar hukumar Zaria take a zuciyarsu, da kuma irin canjin da suke so su kawo ƙaramar hukumar Zaria ta hanyar amfani da waɗannan kujerun nasu.
Comrade Yusuf Tanimu mai fafutukar fayyace ayyukan shugaban majalisar wakilai Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau da ya yi wa al'ummar karamar hukumar Zaria akaji yana ci gaba da bayani na irin taimakon tallafi da shugaban majalisar wakilan Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau ya bayar a ɓangaren tabbatar da tsaro a yankin karamar hukumar Zaria da kewayenta.
To sai dai can a gefe guda, idan da aka yi zuba kurna wa Atiku Abubakar na cewa kalaman shi na yunkurin dawo da tallafin mai, duk kuwa da cewa 2023 ya ce janye tallafin man zai yi, ya sanya ƙariban Wazirin Adamawa da suke kare muradin shi su ma dai sun bulla suna nunar da cewa akwai mi'ara kuma baya a kalaman.
Da cewa shi dai dolen dole dawo daga rakiyar matsaya ta Paul Ibe da ke magana da yawun shi. Domin kuwa babu sassauci a magana cewa zai dawo da tallafin mai, eh, haka yake nufi, zai dawo da tallafin mai a wannan ƙasa. A 2023 ya ce ba zai dawo da tallafin mai ba, zai cire shi sabili da yanayi ne. Amma yanzu akwai buƙata na talakawa su samu sauƙi, akwai buƙata na al'umma su samu rahusa. Dole dole mu dawo da tallafin man nan domin ko akwai muradin shi, domin dai talakawa na cikin wani hali. Babu wani tasiri na wani shiri na gwamnati idan za ce shirin kawai zai tattaro haraji ne da tatse talakawa da jefa su cikin ukuba. Wanda wannan ba zan yi shi ba, zan tabbatar da gan cewa an yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da gan cewa talaka ya samu sauƙi, ko da kuwa zai kai ga gwamnati za ta samu naƙasa a samun kuɗaɗen shigan da take. Domin dai kuɗaɗen shigan ba su da alfanun ma daman za a ce a jikin talakawa ake tatse su suna ƙara wayo wayo. Dama dai Wazirin Adamawan ya faɗi matsayin shi na cewa zai dawo da tallafin man, amma aka samu cece kucen da karibin shi Paul Ibe Bula yana ƙara haska cewa ba a fahimci Atikun ba. Amma dai wannan karo Atiku ya ce kar a ce wai ba a fahimce ni ba, abin dai da nake nufi shine zan dawo da tallafin mai a wannan ƙasa. A gefe guda kuwa alƙalin ma daga cikin kuɗaɗe da gwamnoni suka kashe ne ke nunar da cewa akwai wasu naira miliyan 512,000 waɗanda kuɗaɗe ne da aka kashe su wurin tafiye-tafiye da ma dai kula da ofishi na wasu tsirarun gwamnonin da ba su ce 19 ba, da rahotanni ke na da cewa waɗannan kuɗaɗe dai sun yi tarin jirin jan yawa duba da hali da yanayi da al'ummar Najeriya ke ciki. Rahoton dai ya ce waɗannan kuɗaɗe na watanni 6 ne kawai na farkon shekarar 2026. Da wannan ke na da cewa alƙalin man za su ninka a ƙarshen wannan shekara.
Sai dai can kuwa da alamu dai tallafin man fetur ɗin da ake ta cece kuce a kansa da shi aka ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar haɗaka ta ADC, Alhaji Atiku Abubakar, yana mai tabbatar da duniya cewa da zaran ya dafe madafin iko a Najeriya zai yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewa ya dawo da tallafin man fetur domin 'yan ƙasa su ci gaba da kwankwaɗa. Yana mai ƙarar cewa tallafin man fetur ɗin yana matuƙar taimaka 'yan ƙasa wajen tabbatar da sauƙin abinci da hawa-hawa farashi, wanda kuma hakan ya sanya tuni ita dai fadar shugaban ƙasa da sauran wasu 'yan tsiraruwa tarayyar Najeriya da masana tattalin arzikin ƙasa suka fara rubdugun tattake dukkanin jawabai na Alhaji Atiku Abubakar ɗin da suke ganin cewa a baya dai ya taɓa furta kalaman cewa shi ma dai idan ya dafe madafin iko a shekarar 2023 da ta gabata zai cire tallafin man fetur ɗin, da suke ganin cewa bai kamata a ce yanzu ya kuma dawo da batun tallafin man fetur ɗin a wannan ƙasa ba. Sai kuma a gefe guda 'yan Najeriya da wasu masu fashin baki na ganin cewa da alamu dai tallafin man fetur ɗin yana da matuƙar tasiri ne ga al'amuran 'yan Najeriya, shi ya sanya tun bayan da Alhaji Atiku Abubakar ɗin ya furta cewa zai dawo da tallafin man fetur ɗin aka je fadar shugaban ƙasa da masu kare muradanta hantar su ta fara kaduwa suke ƙoƙarin tattake waɗannan kalamai da kuma shagubewa Alhaji Atiku Abubakar ɗin, domin suna ganin cewa matuƙar 'yan Najeriya suka fahimci wannan lamari kuma suka amince da Alhaji Atiku Abubakar ɗin suka zaɓi jam'iyyar ADC, wataƙila hakan dai ka iya taimakawa wajen ganin cewa an kifar da jam'iyyar APC da dukkanin tsirarin 'yan siyasar da suke da ra'ayin a ci gaba da tafiya akan yadda aka cire tallafin man fetur na wannan ƙasa. Wannan ne kuma ya sanya su ma dai aka ji masana a harkokin tattalin arzikin ƙasa da kuma 'ya'yan ƙungiyar nan ta 'yan kasuwar man fetur masu zaman kansu ta IPMAN su ma dai suka nuna cewa suna da tasu matsaya akan batun dawo da tallafin man fetur ɗin ko kuma akasin hakan, wanda a gefe guda aka ji wasu daga cikin masana tattalin arzikin ƙasan kamar irin su Farfesa Godwin Oyedekun ɗin da aka je na mai faɗin cewa kamata yi gwamnatin tarayya ta mai da hankali wajen tallafawa talakawan Najeriya da wani tallafin da zai sa su fita daga halin da suke ciki, ko da ma dai bata mayar da tallafin man fetur a wannan ƙasa ba. Farfesa Oyedekun ɗin yana mai ƙara da cewa muhawarar da ake tafka akan batun dawo da tallafin man fetur ko akasin hakan a Najeriya ba shine mafita ba, mafitar dai ita ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi gaggawa ɗaukan matakin tabbatar da cewa 'yan ƙasa sun samu matuƙar sauƙi game da lamarin da suke ciki. Wanda har ma aka ji yana mai ƙara cewa ƙudurin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar haɗaka ta ADC na iya haifar da farashin kayayyakin abinci ya sauka cikin sauƙi da farashin litar man fetur a Najeriya. Amma kuma yana mai cewa akwai buƙatar tsoron kada kuma hakan ya ƙara janyo matsalar tattalin arzikin wannan ƙasa da kuma rage kuɗaɗen shiga na gwamnatin wannan ƙasa. Su kuwa gidajen man fetur na NNPC na ƙasa tuni su ma dai aka je sun ƙara farashin litar man fetur ɗin a wasu yankuna da ke babban birnin tarayya Abuja da kewayenta. Duk kuwa da yunkurin da ita matatar man fetur ta Dangote take na fara ɗaukan tataccen man fetur zuwa sassan jihohi guda 10, ciki har da babban birnin tarayya Abuja, inda a wani rana a wani bincike da aka yi na farashin litan man fetur ɗin a gidajen man fetur na NNPC na nuna da cewa litan man fetur ɗin ta tashi daga naira 1,185 zuwa naira 1,230, yayin da a wasu gidajen man fetur kuma na MRS, wanda su ma dai ake sayar da litan man fetur ɗin akan naira 1,230, yanzu haka dai su ma ƙarin farashin litan man fetur ɗin ya ƙara ƙaruwa. Har wa yau su ma dai gidajen man fetur irin su Jiregu da kuma Ran Oil da Mobil da kuma AA Rano suna bayar da litan man fetur ɗin ne akan naira 1,275. Haka dai farashin litan man fetur ɗin ke ƙara hauhawa a ko'ina a sassa daban-daban da wannan ƙasa. Duk da cewa ita matatar man fetur ta Dangote ta bayyana cewa za ta cire dukkan wasu kuɗaɗen dakon man fetur ɗin zuwa wasu jihohi, inda ta bayyana cewa akwai jihohi guda 10 wanda take ganin kawai za ta fara yi masa dakon man fetur tana kai musu zuwa jihohin kyauta.
To sai dai can a gefe guda, maganan zargi da ake yi wa shugaba Tinubu a Amurka da ma dai fafutukansa Atiku Abubakar na cewa a fito musu da rahoton bincike da aka yi kan shugaba Bola Ahmed Tinubu ne. Rahotanni suka hango kamfanin na Bon Batin Montauk sun bula suna tabbatar da cewa ana ci gaba da kashe miliyoyin daloli domin hana a fito da jadawalin alkalima na zarge-zargen ta'amali da madai safar miyagun ƙwayoyi da ake yi wa shugaba Bola Tinubu. Wannan kamfani dai Von Vatin Montauk ya faɗi a sashin shi na X cewa magana da ƙorafin shugaba Tinubu na cewa baya wani yunƙuri na hana a fito da sakamakon wannan bincike, magana ce kurum, domin ko shugaba Tinubun muna zargin shi da yin ƙorafi wa kotu da ma da yin ƙorafi ga hukumar nan ta FBI da hukumar nan da ke kula da safar miyagun ƙwayoyi DEA domin hana rahoton wannan bincike ya fita. Sai dai can shi an hagi tsohon shugaban kasa Jonathan dai yana ƙarin haske cewa abin da ke kawo ci gaba jagoranci shine gaskiya da ma dai amana. Domin a cewa shi dattako na da ƙarfin kwanji, musamman ma dai idan ana maganar fafutuka na ci gaban Najeriya. Babu yadda za a ce an iya samar da ci gaba da Najeriya ke muradi ba tare da samun dattako a tsakanin shugabanni da ke jagorancin ta ba. Ta kuwa a gefe guda, magana wayan gari da aka yi malamai 500 suna nuna da goyon bayan so shugaba Tinubu ne, jam'iyyar ADC ta yi fatali da wannan goyon baya. Tana nuna da cewa dai abin takaici ne a ce waɗannan malamai sun game an kutsa su cikin tsari na siyasan da bai kamata a ce sun zamo 'yan bangar siyasa ba, kamata yi a ce sun zamo iyayen al'umma. A cewa jam'iyyar ADC dai wannan abin takaici ne, kuma tana kira tun wuri ga malaman na cewa ya kamata su yi duka da baiwa wurin sanin cewa suna da haƙoƙi a matsayin su na malaman addini na su tsayi na mai daka da al'ummarsu, su yi fafutuka na ganin al'ummarsu sun fita daga hali da yanayi da suka tsinci kansu a ciki. Amma ba daidai ba ne ɗaukan matsaya na jaye kai daga hali daidai da al'umma suke ciki domin cika muradi da buri na ra'ayin ƙashin kansu.
Duk can kuwa tana aka je shi ministan wutan lantarkin tare Najeriya Joseph Tubbe yana mai tabbatar da duniya cewa gwamnatin tare Najeriya tana shirin sanya harajin wutan lantarki a wasu manyan cibiyoyin gwamnatin tarayya waɗanda suke kwankwadar wutan lantarkin ba tare da suna biyan kuɗin haraji ba. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da aka ji ministan wutan lantarkin yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa akwai jami'o'i guda 25 da kuma asibitocin koyarwa a tarayyar Najeriya da ya ce za su fara biyan kuɗin wutar lantarki domin da ya ƙara tabbatar da samar da wutar lantarki isasshiya ga al'ummar wannan ƙasa. Yana mai tabbatar da duniya wannan tabbaci ne a lokacin da wasu malaman jami'o'i suka kai masa ziyara tare da ya nuna masa godiyar cewa suna ci gaba da kwankwadar wutar lantarki a jami'o'in nasu na tsawon shekaru 2 ba tare da biyan ko sisin kwabo ba. Inda anan ne aka ji ministan wutar lantarkin Joseph Tobin yana mai tabbatar musu da cewa to su sani fa za fa su fara biyan kuɗin wutar lantarkin, domin da gwamnatin tarayyar Najeriya tana shirin lafta musu kuɗaɗen wutar lantarkin a makarantun jami'o'in da kuma asibitocin koyewa na tarayyar wannan ƙasa, da nufin ganin cewa sun taimaka wajen tabbatar da samar da wutar lantarki a shirin na gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma yunkurin da take na tabbatar da cewa ta samar da isasshen makamashin wutar lantarki. Dama dai tun da farko manajan darakta na hukumar raya wutar lantarki na karkara Abba Aliyu ya sake jaddada matsayar ministan game Da fara biyan kuɗin wutar lantarkin a makarantun gwamnatin tarayya da kuma asibitocin koyarwa, inda ya nuni da cewa tun a shekarar 2017 gwamnatin tarayyar Najeriya ta samar da megawatt 82 na makamashin wutar lantarki ta hanyar amfani da hasken rana a manyan jami'o'in gwamnatin tarayya guda 22 da asibitocin koyarwa guda uku a ƙarƙashin shirin ta na tabbatar da ilimi ingantacce, inda yake mai karaciya wannan ne kuma ya sanya gwamnatin tarayyar Najeriya take ganin cewa akwai buƙatar ta dawo da batun biyan kuɗin wutar lantarkin domin tabbatar da ƙara ƙarfafa shirin ta na samar da wutar lantarki a wannan ƙasa. A gefe guda, ita kuwa fadar shugaban ƙasa tana aka ji ta yi tsalle tana bayani akan batun cire jerin sunayen 'yan kwamitin yakin neman zaben jam'iyyar APC da ake kar kai na cewa an janye sunayen, inda a wani rana aka ji fadar shugaban ƙasan tana mai tabbatar da duniya cewa za a yi gyare-gyare ne a cikin jerin sunayen 'yan kwamitin yakin neman zaben jam'iyyar APC, ba wai an cire sunayen ne ga baki ɗaya ba. Inda aka je Sunday Dare, mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a harkokin yaɗa labarai da sadarwar jama'a, yana mai bayyanawa duniya a wani rana ta Laraba cewa rahotannin da ake yama ɗiɗin cewa jam'iyyar APC ta janye jerin sunayen, wannan da ya ƙarya ce tsagwaranta. Jerin sunayen suna nan daram dam, amma dai kawai za a yi gyare-gyare ne wajen tabbatar da cewa kwamitin na yakin neman zaben na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya ƙunshi mutane masu ruwa da tsaki waɗanda kuma za su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin cewa kawai an kai ga gacin jam'iyyar APC ta samu nasara. A da haka yake mai ƙara tabbatar da duniya cewa jerin sunayen na jam'iyyar APC da aka fitar suna nan daram dam, kawai dai za a yi gyare-gyare ne, shi ma kuma gyare-gyaren sai buƙatar hakan ta taso.
To sai dai koma menene, tsakaninmu da masu harawa akwai alƙawarin cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni su da hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa, "Salaman ce ka ce, to talakawan Najeriya, lokaci fa yayi da hannayenku za su zabo muku alkhairi ko kuma akasin haka. In kun biya son zuciya da kwaɗayi, to ɓacin ran zuciya kuma yana nan tafi. Wai Hausawa sun ce duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ya janyo mata." Sakon Abdujali, unguwar Karfe, Zaria City. Sakon mana gaba ko ya ce, "Salaman ce ka ce, mu dai dan majalisar dattijan mu na shiya ta ɗaya shekara 3 kenan babu shi babu labarinsa. Ko ina su barista Khalid Ibrahim su ba ka ɓace ne? Ko da yake ai yanzu ne za mu fara jin ɗuriyarsu." Sakon Sabatu, unguwar Malamai, Dutsen Abba, Zaria. Sakon mana gaba kuwa cewa yi, "Gwamna Uba Sani, ka yi alkawarin mota ga Honorable Salisu Eja Gubuci, amma har yanzu dai baka cika alkawarin bashi motar ba. Wai ko dama an yi abin da aka saba ne, alkawarin 'yan siyasa?" Mai wannan sako ko ya ce, "Salaman ce ka ce, wai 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 ƙasa ta Najeriya, babu abin da ke da sauƙi sai kayan talaka. Menene mafita? Ƙuri'arka ita ce mafitarka talaka." Sakon Rabiu Mai Albasa na Salisu Mai Shayi Gangara. Mikael Dan Madamin Dindibusko ya ce, "Mu dai har yanzu muna ta ƙara tuni ga Uba Sani akan hanyar mu daga Gangara zuwa Dindibus. Ya ce karkara zai yi wa aiki a wannan karan, amma mu dai bamu gani a ƙasa ba." To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata sun ci a musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanaki su dawo 279 kacagal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a buga gamo na katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kan madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta gabar sannan ke faɗa da kan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaren tsiya hauro biya. Da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu aiki. Za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗan kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi. Shi kwata yake hwaiwai. A je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kutala har kurkiya iya shiga kutal. Ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar. A da mangaran tsiya hauro biya ko san beti ko saka lambanti shi azizara yabbunu.
Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasikar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.